Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka gani a ainihin farkon bidiyon nan, sanarwa da kuma title akan cewa musabaka ce wadda da izinin Allah, kamar yadda muka saba dama lokaci bayan lokaci mun yi a baya, kuma wannan karan ma da izinin Allah mun samu wani bawan Allah wanda yake da kamfanin U da Judge na traveling agency, wanda suke da ofis ɗinsu a Kaduna, a Abuja, wanda suna kai mutane ƙasashe daban-daban, kuma suna kai mutane umra da aikin hajji Saudiya. Suka ɗauki nauyin wannan musabaka gagaruma da ta taso, kuma aka sanya gwaggwabar kyauta ga dukkanin wanda ya gwarzo ya zama na ɗaya a izu 60. Izinin Allah yana da kyauta ta kujerar umra, kuma in Allah ya yarda za a yi ƙoƙari a gabatar da wannan abu zuwa ƙarshen watan Disamba ɗin nan. A yanzu haka dama a buɗe take, an buɗe fom, kuma muna da lokaci sati ɗaya daga nan har zuwa rana ita yau, rana Asabar, 12 na dare, da izinin Allah za a rufe wannan fom ɗin. Da haka duk wanda ko wadda suka ga wannan sanarwa kuma yake da ragba, kake da kwaɗayi ka yi ainihin join da wannan musabaka mai albarka, kuma idan ka cika sharuɗa, to da izinin Allah kana iya tuntuɓar ɗaya daga cikin waɗanda za a ga na sanya ainihin account ɗinsu, na sanya ainihin link ɗinsu a wannan bidiyo nawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da nasara. Duk wanda ya gwarzon na ɗaya, wannan kamfani na traveling agency U da Judge sun ce za su kai shi umra da izinin Allah. Na biyu kuma zuwa ƙarshen matakan, da izinin Allah za a ba su kyauta ta ainihin kuɗi, wanda kuma su ma kuɗin da ɗan tsoka da izinin Allah. Don haka a garzayo ahlul Qur'an, ku matso kusa, wannan abu naku ne. Idan masu kiɗe-kiɗe da raye-raye suna zuwa suna yin abinsu, to mu ma ga dama ta samu, a zo a yi baje kolin karatun Alkur'ani a karanta. Akwai category na izu 60, akwai izu 10, akwai kuma izu 2. Na izu 2n nan dole sharaɗi ne ya zama yaro kai ya haura shekara 12, 12 zuwa ƙasa shi muke buƙata. Kuma in Allah yadda za a yi ƙoƙari a ainihin gabatar da wannan abu cikin tsari da abin da ya kasance. Duk mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓi Sheikh Abu Khalifa ko Malam Ibn Kathir ko kuma ni mai magana Abu Hafsa. Da izinin Allah za a ji full bayani, sai mu karɓi lambar mutum mu sashi a group na wannan musabaka mai albarka. Allah madaukakin sarki ya nuna mana kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Wannan bawan Allah da ya ɗauki nauyin wannan musabaka da kuma ƙoƙari da ya yi wajen bayar da kuɗi masu tsoka da kuma wannan kujerar umara, wadda abu ne wanda yake kowa yana son sa sai mai rabo. Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka a cikin kasuwancinsa, kuma ya ƙara ɗaukaka wannan kamfani nashi, ya biya masa bukatunsa na alkhairi da mu baki ɗaya. Allah ya mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.